Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 70 daidai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabon sa da mana suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 70 daidai, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi. A hankali suka ci gaba da tafiya, duk takun da ta yi idanunsa na biye da ita, jikinta ke bata, idanuwa na kai kawo a kanta, hakan ya sanya jikinta ɗaukar rawa, gabanta ya shiga faɗuwa da sauri-sauri. Kafafuwanta suka soma rawa-rawa ba tare da ta ankare ba, kafafuwanta suka haɗe tana yunƙurin kaiwa ƙasa. Cikin zafin nama ya taro ta ta faɗa ƙirjinsa, rungume ta yi tsam a jikinsa ba tare da wani shakka ba, sannan ya raɗa mata cikin kunnenta, "Ki bi a hankali." Cikin siririyar murya ta amsa da to. A hankali ya ɗago idanuwansa ya ga yadda idanuwan mutane suka yi ca a kansu, ciki kuwa har da ma wani abokin kasuwancinsa Kamal, wanda ga baki ɗaya idanuwansa da natsuwarsa na kan Su'ad. Amma saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, duk da dai kamar lokacin ina bacci ne ko kuma yaya ne ni ban sani ba. To yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na gaya muku littafin ɗin na roƙi ita Maryam Muktar ɗin insha Allah, kuma in Allah ya sa yadda littafin sadaukarwa ne ga Yarabawa. Wani irin tuttuƙin baƙin ciki ne mai tattare da kishin matarsa ya caki ƙahon zuciyarsa. Kawar da kansa ya a hankali ya tsuguna har ƙasa yana duba ƙafafuwanta, sai da ya tabbatar da bata ji raunin komai ba ya sake cewa, "Ki natsu please dan Allah, na ga duk kin ruɗe, ba wani gurin fa za mu tafi da ke ba." Kamar ma ta tambaye shi Iman, kasancewar yanzu da yake tsugune a gabanta ta juya bata ganta ba, amma ta yi shiru. Miƙewa tsaye yayi tare da cewa, "To mu je ko?" Ta dai kasa haƙuri sai da ta tambaye shi, "Abdul, wai ina Iman?" Ta yi magana muryarta a sanyaye. Ma'aikatun idanuwansa ya watsa mata su cikin wani irin salo na shauƙin so, kana ya ce, "Na aike ta, yanzu za ta dawo." Ta yi mamaki ƙwarai da gaske saboda ita bata ji sanda yake aikanta ɗin ba. Kwata-kwata haka kawai ta kasa yadda da shi, zuciya ta kasa samun natsuwa. "Ok, to bari na jira a nan." Ya watsa mata rara wanda ya sa mata gigice tana shan jinin jikinta. Yayin da still dai idanuwan mutane ke kansa, tun da take a rayuwar har yanzu zuwa lokaci zaman tantirancin da ta yi bata taɓa zuwa airport ba. Wannan shine karanta na farko da ta sanya kafafuwanta a cikin filin jirgin sama. Shine dalilin da yasa ta ƙara ruɗewa da tsoratuwa a kan lamarin. A hankali ta ji ya riƙe hannunta cikin nasa yana massaging ɗin hannun a hankali hankali yana ci gaba da tafiya tare da ita. Ko da suka ƙaraso reception ɗin bai fi saura mintuna 10 jirgin su ya tashi ba. Kallonsa take cikin wani irin yanayi, shi kuma yana duba agogon diamond da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa. Can aka soma sanarwa matafiya fa su shiga jirgi. Abin da ya ba wa Sadi mamaki bai wuce hannunta da ta ji AK ya sake damƙa cikin nasa ba, ya soma tafiya da ita. A gigice take bin sa da wani irin kallon. A hankali aka gama duba kayansa kaɗai, dan ita ma ba da komai ba sai yar jakar rataya da ta ɗan maƙale, ita ma babu komai a ciki sai wayar hannu da yan tarkace dai na mata wanda ba za a rasa ba. Kai tsaye harabar inda jirgin yake suka nufa. "Ki natsu, ki daina zazzare idanuwa haka, kar mutane ma su ɗauka sato ki ne." Gabanta ya sake yankewa ya faɗi. Ta ƙara bin shi a baya har cikin jirgi, kai tsaye kujerun da aka tanada na VIP suka nufa. Ya sanya ta gurin window, shi ma ya zauna gefenta ya haɗe fuska, don ya lura fa da yanayinta tana iya yin abin da zai saka mutane ma su gane ba a saranta take zaune ba. Cikin mintuna da ba za su wuce 30 ba jirgin su ya soma shawagi. Aiko suwa ta kankame jikinta don ji ta kamar ma ana yamutsa mata kayan jikinta ne ana caccakuɗa su. Satar kallon ta yayi kaɗan ya kawar da kansa, a lokacin ya yi tunani maybe ma wannan shine karanta na farko da ta shiga jirgi. Bata saki jikinta sosai ba sai da jirgin ya yi balance a sararin samaniya ya zama setting. Wani zama ne suka ƙara yi cikin jirgi. Tun da suka shiga babu wanda ya yi wani yunƙuri, sai da tafin hannunta ta saita na cikin nasa yana massaging a hankali a hankali sai tana neman ta ƙwace. Wannan abokin kasuwancinsa ne ya yi masa magana, wanda ma tun shigowarsu airport ɗin ya lura ma da yadda yake bin su da wani mugun kallo. Su'ad ta dubi fuskarsa ta ga ya masifar tsare gira kamar ma wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Kasancewar ya san halin mutumin, mugun mayin mata ne, idon shi idon mace. Idanuwansa ba sa ganin mace ma ya ƙyale, mugu mugun ɗan harka ne na bugawa a jarida, saboda tsabar jarabar neman matansa ma yasa duka matansa suka kasa zama da shi. Ga dai kuɗi kan kamar ya kashe shi, amma fa dukiyarsa na neman mata ne, don wallahi tallahi in za abun nan wallahi sai abun can. Kuma wannan mutumin ya san halin AK ciki da bai, haka shi ma AK.
Ta san kar ne tsakanin su, sai dai duk neman matan AK bai kai Kalma ba. Bai kai Kamal ba ne. Kamal ne na ce Kalma. Kamal ƙarshe ne kuma a tsabibi ne gurin harka da mata dan ya zarta AK. Duk macen da Kamal ya ji yana sha'awar ta ko matar aure ce, wallahi sai ya san yadda ya bi neme ta. Ko yanzu da yake zaune daga ɗayan ɓangaren, idanuwansa na kan Sadi, yana satar kallon ta, a ran shi yana furta, "Allah ya halitta anan." Tun da yake bai taɓa cin karo da macen da ya ji farar ɗaya ta shiga ransa ba kamar ta. Zancen zuci kawai yake yana ƙoƙarin sake kallon ta, idanuwansa ya yi clashing da na AK. Ai da idanuwan shi masa gargaɗi, sannan ya kare matarsa sosai ta yadda ma babu yadda za a iya ganta duk nacinsa. Har wannan lokaci a ɗan tsorace Sadin take don jikinta bai bar rawa ba. Ganin hakan ya saka shi ya sanya tafin hannuwansa sosai cikin nata yana sake matsawa. Ya ƙara matso da ita kusa da shi sosai yana yi mata magana ƙasa-ƙasa. Duk wanda ya gansu zai gane suna cikin shauƙin soyayyar juna. A hankali yake mata magana cikin kwantar da murya. "Ban so ki saka zuciyarki damuwa, ina matuƙar son kasancewa tare da ke domin dai in dawo da soyayya ta cikin zuciyarki, shi yasa na sato ki tunda na mama ta ƙi bari a haɗa ni da ke ko, don haka dan Allah ki bi ni a hankali, yanzu kina cikin doka da oda ne." Ƙirjinta ya dinga buɗewa, maganganunsa na mata masauki na musamman yayin da zazzafar soyayya ke sake kawo ma zuciyarta ziyara yana fisgar tsokar da ke maƙale a ƙirjinta. Wani irin nauyi yanayinta take ji a jikinta saboda taushin lallausar tafin hannunsa da ke ratsa ta yana circulating every part of her, yayin da shi ma ya tsinci kanshi cikin yanayin da take ciki, sai dai fa shi ba lallai ne a fuskanci hakan ba. A hankali ta ji ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya lokacin da yake jin yadda ɗumi take tafiya da a abin nan ɗin a kowace jijiya da ke zagaye a jikinsa. Ganin yadda ta runtse idanuwanta, alaman saƙon da yake aika mata fa ta tafin hannu fa ya soma tasiri a jikinta, yasa cikin sanyin murya ya ce, "Kwantar da hankalinki a saman kafaɗata. Idanuwa sun nuna alamar bacci zaki, saboda haka har gangan jikinki su zo." Idanuwanta ta buɗe ta waiga gare shi tana duban shi, sai ta ga shi ɗin ma fa ita yake kallo. Ta kawar da fuskarta, shi kuma ya soma daddanna wayarsa. A hankali ta ɗora kan nata saman kafaɗarsa kamar ma yadda ya bata umarnin, domin jikinsu ya soma gauraya a tsakaninsu, yana kaiwa kowannensu ma farmaki a zuciyarsu, kowa na jin wani kala. Ta ja wani kalan numfashi da ƙyar wanda ya shaƙo mata daddaɗan ƙamshin turaren jikinsa. Kana ta sauke numfashinta a hankali tana lumshe fararen idanuwanta a hankali. Ƙamshinsu da ke gauraye da juna ya shiga ba da wani sirtaccen ƙamshi na daban. Sosai take jin daɗin ƙamshin turarensa da ke bugar mata da hanci. Numfashinta take ja sama-sama kamar mai cutar asma tana fesarwa a hankali, shi ma numfashinsa da ƙamshin turarenta ke kai wa zuciyarsa farmaki wanda yake neman caza tunaninsa. Ƙoƙarin control ɗin kansa yayi dan ji yake kamar ma ya kwantar da ita a jikinsa ya ɗaura bakinsa kan nata ko zai ɗan samu natsuwa a zuciyar shi. Jin bai sake yunƙurin ce mata komai ba ya sanya ita ma ta ƙi buɗe idanunta ko daga kanta ma bata yi ba. Jin bai sake yunƙurin ce mata komai ba ya sanya ita ma ta ƙi buɗe idanuwanta ko ɗaga kanta. Ta yi lamu a kafaɗarsa tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa, a hakan bata san ma sanda bacci yayi nasarar ɗaukar ta ba. Ya gyara zamansa ya tsira mata idanuwa yana kallon ta. A hankali yake jin yadda zuciyarta ke bugawa a nutse, wanda hakan ya tabbatar masa da bacci take. Ya jingina da kujerarsa shi ma yana lumshe idanuwansa dan shi kaɗai ma ya san yanayin da yake ciki yake ji a kanta. Kwana suka yi suna tafiya a cikin jirgi sai wuraren asuba suka isa Thailand. Daga nan suka ɗan huta na mintuna 10 sannan suka ɗauki hanya zuwa Korea. A taƙaice sai da suka yi kwana da yini suna tafiya cikin jirgi sannan suka isa ƙasar Korea. Cike da natsuwa fasinjoji da ke cikin VIP suka soma sauka ɗaya bayan ɗaya daga cikin jirgi, wanda mafi yawanci 'yan kasuwa ne da masu faɗa a ƙasar Najeriya. A hankali ya waigo inda take tana bacci yana kallon ta, bata motsa ba. A hankali ya soma busa mata iskar bakin sa har gashin da ke kwance a kyakkyawan fuskar sa ya fara gogar nata fuskar. Ta buɗe idonta fes, idanunta suka sauka cikin mayatattun idanuwansa. Idanuwansu suka sarƙe cikin na juna, bata yi yunƙurin ɗauke idanuwanta ba kamar yadda shi ma yake kallon ta cikin ƙwayar idanuwa. A hankali ta ɗaga kanta daga jikinsa tana gyara zaman rolling ɗin mayafinta da ya ɗan zame. Bai ce mata komai ba, ya ɗauki jakarta ya riƙo hannunta cikin nasa ya soma tafiya da ita tana biye da shi kamar wata handbag ɗinsa. Sa Mahabub ne ya turo da manya-manyan motoci na alfarma da ke mallakinsa tare da securities. Waɗannan ratsatsun motocin ne suka tsaya a gabansu aka buɗe wa AK bayan mota. Wata haɗaɗɗiyar mota daga cikin motocin suka zo ta zo ɗaukar su.
Tun da suka fito harabar inda motoci suke, ya ga yadda Kamal ke bin Sa'adin da mayataccen kallo kamar ma zai cinye ta. Hakan ya sa zuciyarsa ta zo masa iya wuya. A hankali ya sanya hannuwansa ya shafo sumar kanshi domin samun natsuwa. Ya ma kasa shiga motar, ya karasa har inda Kamal ɗin yake, ya tsaya a gabansa tare da zube dukkanin hannuwansa cikin aljihun wandonsa yana ƙare masa kallo. Shi ɗin ma kallonsa yake. Cikin sauri Kamal ɗin ya miƙawa AK hannu, amma ya ƙi bashi hannun. Hakan jikin shi ya saɓule ya kawar da hannun nasa. Matso. Kamal AK yayi sosai yana huci. Ina buƙatar ka ɗauke waɗannan nauyin idanuwan naka akan ita, akan iyalina. If not, I will surprise you. Kana ya juya cikin takunsa na isa da gadara ya karasa inda ya bar Sadin tana zara idanuwa. Kamal ya bi bayansa da kallo yana jin bugun zuciyarsa na karuwa. Gaskiya shi fa yarinyar nan fa ta yi masa fa. Wallahi shi fa ha babu ruwan shi fa da wani iskancin banza fa. Gashi ta haɗu iya haɗuwa fa, ba ƙaramin tafiya da imaninsa ta yi ba fa. Ai idan ya samu irin ta fa ba zai gangancin sakin ta ba fa. Kamar fa yadda yake sakin sauran matar fa, wannan fa ba zai yiwu ba fa. A kai haka fa. Take zuciyarsa ta buga da matsananciyar ƙarfi tuno da maganar AK. Ka ɗauke waɗannan mayatattun nauyatattun idanuwan naka akan iyalina. Kalmar iyali fa tana nufin fa matarsa. Gaskiya fa ban yarda ba wallahi, wannan ɗan iskan ƙarya yake. Ba dan tare da AK take ba, babu wanda ya isa ma ya hana shi kusantar ta, ko da kuwa ta ƙarfin tsiya ne. Lasar lips ɗinsa yayi kuma duk AK na lura da shi. Mutane da yawa fa suka zo tarbansa, ciki kuwa har da ma da Musti, amma bai yarda wani ya buɗe wa matarsa mota ba, shi da kanshi ya sa hannu ya buɗe mata motar. Yana tsaye a bayanta ta shiga ta zauna daidai lokacin da Kamal ɗin ya ƙaraso dab da su yana yin murmushin yaƙe. Mutane da yawa suka zo tarbansa, ciki kuwa har da Musti, amma bai yarda wani ya buɗe wa matarsa mota ba. Shi da kansa ya saka hannu ya buɗe mata motar yana tsaye a bayanta. Ta shiga ta zauna daidai lokacin da Kamal ɗin ya ƙaraso dab da su yana murmushin yaƙe. Cikin dakiyar zuciya ya shiga tare da rufe murfin motar yana ba wa direba umarni ya ja suka tafi. Kallon ta ya a fusace yana zaro idanuwa kamar mayunwacin zaki. Ya kusa ƙasa-ƙasa da muryarsa kamar zai mata maganar arziki, cikin raɗa ya ce, kalli ɗan iskar shigar da kika yi, wanda hakan ya ba wani banza kalle minki. Duk tarin suturinki ki rasa ma kayan da zaki saka sai waɗannan banzayen kaya. Eh? Ya ja tsaki yana kawar da fuskarsa, jikinta ta bi da kallo don ta gano illar shigarta. Ko ina a jikinta a lulluɓe yake baya ga fuskarta da tafin hannuwanta. Idanuwanta ne suka cicciko da ruwan hawaye tare da sakarwa fuskarta gefen hawaye na gangarowa ta gefen idanuwanta. Tun daga hanya take karewa garin kallo tare da mutanen garin masu fasali da aljanu har suka isa ƙawataccen falo ɗin da za su sauka, wanda ya amsa sunansa hotel ne wanda manyan attajirai ko ƙusoshin gwamnati waɗanda suka ci suka ƙoshi ne za su iya zama a cikinsa. Hotel ne mai kyau da tsari, duk wanda kaga ya kama hotel ɗin to shahararren mai hannu da shuni ne. Zamanka cikin hotel ɗin tamkar kana rayuwa ne a muhallinka, duk wani abun buƙata akwai shi a cikin wannan haɗaɗɗen hotel ɗin. Da ya amsa sunansa a duniya gabaki ɗaya, babu abun da zaka buƙata ka nema ka rasa a cikin wannan hotel. A hankali motar su ta tsaya cikin farfajiyar hotel ɗin, shine ya soma fitowa ya bar ta zaune cikin mota. Shi da Musti su ne tsaye suna magana yayin da babban yaron sa Mahmud ke kai kawo yana amsar musu ɗaki. Kusan mintuna 10 tsakanin komai ya kammala, ya buɗe wa Sadin ƙofa ta fita. Tafiya ya soma a hankali tana manne a gefensa yana riƙe da hannunta. Ta kowane ɓangare ta kalla ma'aikatan hotel ɗin ne ke kai kawo daga maza har mata sanye da wasu haɗaɗɗun suit. Har suka ƙarasa ɗakin su hannunsu na riƙe da nashi, kai bai yarda ma ya gangancin sakin hannun nata ba. Suna shiga ɗakin sanyin AC ya ratsa ilahirin jikinta, komai a gyare yake tsaf a ɗakin. A hankali ya saki tafin hannuwanta, zuciyarsa na harbawa, har yanzu ya kasa haƙurin iskancin da Kamal ya yi masa. Ya ne ya ne? Shi dai bai taɓa ma kusantar kowace mace da sunan zina a rayuwarsa ba bayan matarsa na sunna. Bai taɓa tsayuwa da wata matar aure wacce ba 'yar uwarsa ba ce. Shi ma tsayuwarsu da ita baya wuce gaisuwa. Ta ya ne ma wani ƙato zindiƙeƙi ke kallar masa mata da wani lasan lips? Abun ya masifa tsaya masa rai, anya kuwa zai iya haƙuri wannan iskancin wayoyin nasa zai iya haƙurin wannan iskancin ya yafe? Wallahi zai ci uwarsa. Ya ciro ga baki ɗaya wayoyinsa ya watsar a saman gado. Ma'aikatan hotel ɗin su biyu ne suka iso da manyan haƙunƙunansu.
Tsaye take a har a lokacin a gefensa tana ɗan kalle-kalle a ɗakin. Kallo ɗaya zaka mata ka san wannan shine karonta na farko da ta sanya ƙafa zuwa wata ƙasa. Takaicinta bai sa ya saurare ta ba, ya matsa kaɗan daga gefenta ya yi tsaye gaban gado yana ƙoƙarin sassauta tie ɗin wuyansa. Yana son rage ɗaya daga cikin rigunan da ke sanye a jikin nasa. Ɗaya daga cikin wayoyinsa da ya watsar a saman gadon ta ɗauki ƙaran sauti mai daɗi, sai da kiran ya katse bayan ya gama sassauta tie ɗin wuyansa, sannan ya ɗauki wayar yana dubawa. Hannun shi ne ɗaya riƙe a ƙugun shi yana takawa hankali zuwa bakin window na hotel ɗin. Ya zuge labulen yana kallon harabar hotel ɗin yana magana a tsanake. Ta ɗan saci kallon yanayinsa, ta ga a lokacin fuskarsa haɗe take kamar ma wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Duk ma sai ta ji babu daɗi, zuciyarta ta shiga damuwa da halin da take ciki, kamar ta ƙarasa gare shi ta rungume shi ta bashi haƙuri sannan ta ce ɗan saki ransa. Amma fargaba abin da zai mata ya hana ta ta manna jikinta da bangon ɗakin, ta ci gaba da kallonsa tana sauke ajiyar zuciya. Oh Allah, ko ta yaya ne ma zan soma rayuwa daga ni sai shi? Ta faɗa a haka a cikin zuciyarta tana runtse idanuwanta tare da dunƙule hannayenta duka biyu. Tsawon lokaci ya ɗauka yana waya da wanda ta ji yana ta kiran sunansa da Sa Mahabub, sannan ya katse kiran ya shiga wanka. Cikin sauri-sauri ya fita ya ce ya fito ya ce ta shiga wanka, shi kuma ya soma shirin fita. Tana tsaye tana kallon shi ya sake kaya zuwa wasu ƙananuwan kaya masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Kayan sun amshi jikin shi matuƙa sosai, suka sake fita da ainihin surar jikinsa. A hankali muryarsa ta fito. Ina zuwa, zan je mu haɗu da Sa Mahabub, ba zan daɗe ba zan dawo. Ya nufi ƙofar fita. Tsawon lokaci ya ɗauka yana waya da wanda ta ji yana kiran sunansa da Sa Mahabub, sannan ya katse kiran ya shiga wanka. Cikin sauri-sauri ya fito ya ce ta shiga wanka, shi kuma ya soma shirin fita. Tana tsaye tana kallon sa ya sake kaya zuwa wasu ƙananuwan kaya masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Kayan sun amshi jikinsa matuƙa sosai, suka sake fita da ainihin surar jikinsa. A hankali muryarsa ta fito. Ina zuwa, zan je mu haɗu da Sa Mahabub, ba zan daɗe ba zan dawo. Ya nufi ƙofar fita. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya. Da sauri ya ɗan dawo yana zaro idanuwa waje yana duban ta cike da mamakin jin furucinta. Ya lumshe matattun idanuwansa tare da furta, wow, tun yanzu yarinyan kirki kin min haka. Please don Allah bana son ki saurin yin ladab tun yanzu, ba gaskiya ba kika yi. Ya ƙarasa magana yana ficewa daga ɗakin ya kulle ta baya. Numfashi ta ja ta sauke da ƙyar tare da cewa masifaffe kawai. Da ba a yi masa shi dama ba a masa gwaninta. Mutum an masa abu dan ya yaba yana wani cewa wai ba gaskiya ba ne. To me yake nufi? Kenan na yi ne kawai na yi ladabi. Idan ma baka yi ba ya ce baka yi da idan baka yi ba a ce baka yi ba, in ka yi kuma a gwatsale ka. Za ka je ɗakin. Za ka je ne ko kuma zagaye ɗakin ne? Kai, ka daina shirme mana. Zagaye ɗakin ta shiga yi tana ƙarewa yanayin gurin kallo. Ɗakuna ne guda biyu, wanda da take ciki babba ne sosai da ke maƙeƙen gado ne brown color wanda aka shimfiɗa shi da lallausar zanin gado fari sal, sai bargo da ta gefe, sai doguwar kujera guda ɗaya a gefe ita ma. Can gefe kuma guda wardrobe ne da mirror beside, duk set ne da gadon gabaki ɗayansu. Sai wanda suka baro kafin shigowarsu, shi ma babba ne sosai don kusan ma yafi wannan da take tsaye a cikin girma. Zagaye yake da kujeru masu kama da Italy bed da fridge daga gefe da abubuwa da sauransu. A hankali ta sake fitowa falo inda idanuwanta suka sauka akan gefen damanta, ta soma takawa hankali cike da matsananciyar farin ciki har ta karasa ta yaye labulen ta gani wani madaidaicin balkoni ta gani. Irin tsalle ta yi ta haɗe juyi tana rungume hannuwanta duka a ƙirjinta tana shakar iskan gari. Guri mai kyau, ta furta. Jikin ƙarfen ta ƙarasa tana kallon tsirarrun mutane da ke kai kawo cikin hotel ɗin tare da sake bayyana farin cikinta. A hankali ta sake furta, gaskiya gurin nan ya tsaru sosai, gurin abun sha'awa, zan ji daɗin sa. Ta ɗauki tsawon lokaci tana tsaye a balcony har sai da ta duba ta ga dai lokacin sallar azahar ta yi, sannan ta dawo ɗakin ta shiga toilet. Batir ɗin tsaf yake yana ba da wani sense ɗin ƙamshi mai daɗi. Ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fito. Sai da ta kammala sallarsa sannan a hankali ta miƙe ta ƙarasa inda ta ga jakunkuna guda biyu. Ta janyo ɗaya tare da zuge zip ɗin. Kayansa ta soma cin karo da shi a jere gwanin sha'awa, suna fidda ƙamshin turarensa mai sanyin daɗi da taɓa zuciya. Haka ta dinga fitar da su tana jerawa a tsanake. Ta sake janyo ɗayar jakar, abin da ya bata mamaki bai wuce ganin kayanta shaƙe da jakar ba. Ta yi shiru tana zare idanuwa tana kallon kayan, kafin daga baya ne ta fara ciro su ɗaya bayan ɗaya. Hatta kayayyakin amfaninsu suna ciki. Hakan ya tabbatar mata zuwan ta ƙasar ba a shekaran jiya ya samo asali ba. An daɗe da shiryawa hakan. Kuma ta san komai ya faru ne da haɗin bakin Imam.
Ɗayan ɓangaren wardrobe ɗin ta jera nata kayan, komai ta ajiye shi a mahallinsa. Zuwa lokacin sallar la'asar yayi, ta soma jin wata azababbiyar yunwa ta fitar hankali, sai dai fa babu komai a cikin ɗakin nan na ci, hatta freezer da ke ɗakin babu komai a ciki. Bayi ta shiga, ta sake ɗauro alwala, ta dawo ta gabatar da sallar la'asar, ta koma lamo ta kwanta saman gado tana murƙususun yunwa. Rabonta da cin abinci tun jiya. Lokacin da suka tsaya a Thailand ta so ta ci abinci, amma ganin yadda yake cin magani yasa ta kasa tambayarsa, shi kuma ya tsaya ya mata shiru. Wasa wasa lokaci ya tafi, sai duhu ya fara ya shigowa. Har a lokacin sallar isha'i ma lokacin tayi. A daddafe ta samu ta tashi ta yi sallar magariba da isha'i, ta dawo ta sake dawowa ta lafe ta kwanta. A haka har 9 ta yi. Zuwa wannan lokaci fa ta fara raina kanta. Tuni ta fara fidda ruwan hawaye, tunaninta kawai mugunta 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 ya sa AK ya mata hakan, ya bar ta babu abin da za ta ci. Gashi tana jin sautin ƙararrawa jikin ɗakin, wanda a tunaninta ya bata ma'aikatan hotel ɗin ne, amma babu daman buɗe musu ƙofar kasancewar ya kulle ta ta waje. Gabaki ɗaya takaici ya cika zuciyarta, tana daga kwance amma jiri take ji yana ɗawainiya da ita saboda tsabagen yunwa. A hankali lokaci zuwa lokaci za ta duba agogo tana share hawaye da ke tsiyayowa daga cikin ƙwarnin idanuwanta tana juyi a saman gado. Tuni idanuwanta suka sauka suka sauya launi zuwa wani kalar daban saboda kukan yunwa. Tun da ya fita yana tare da Sama Habib da wasu daga cikin manyan ƙasar suna tattaunawa akan yadda buɗe kamfanin su zai kasance. Duk wannan dogon lokaci da ya ɗauka hankalinsa na kan sarauniyar zuciyarsa. Ba su gama abin da ya je yi ba, amma hakan ya katse meeting ɗin ya baro guest house ɗin Sama Habib ɗin, shi ma Musti da wasu daga cikin yaransa tun a hanya suka rabu da shi, kan direban Sama Habib ne ya nufo hotel da shi. Tafiyar mintuna 40 cif tsakanin guest house ɗin Sama Habib da hotel ɗin da suka isa. Ficewa ya daga cikin motar yake yana ba wa direban da ya ɗauko shi umarni cikin harshen Turanci ya zo gobe da wuri ya ɗauke shi. Tana kwance tana ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa, sai ta sake tsurewa ta zaro ido tana duban bakin ƙofar. A natse turo ƙofar ɗakin ya shiga ya maida ƙofar ya rufe. A hankali matattun idanuwansa suka fara sauka a kanta tana murƙususu da ciki. Da sauri ya tako zuwa inda take kwance, wanda tuni ma ta runtse fararen idanuwanta da suka raina fata, hawaye masu zafi ke bin gefen idanuwanta. Cikin wani irin yanayi na zallar ƙaunarta ya durƙusa a gabanta yana ganin bata motsa ba, yasa ya haura samanta saman gadon ya tarairo ta zuwa jikinsa ya rungumo ta cikin sauri ya kirawo reception yana ba da umarnin a kawo masa abinci, sannan ya soma cire suit ɗin saman rigarsa daga zaune da yake hankali ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta yana raɗa mata kalmar ban haƙuri. "I'm sorry, I'm sorry heart," ya furta yana janyo ta jikinsa, ya kai hannuwansa ƙasan mararta yana shafawa. Sanyayyar muryarsa ta sa ta buɗe idanuwanta da ke runtse tana zuba masa cikin zallar shauƙinsa. Cikin mintuna 10 ya ji bell ɗin ɗakin na ƙara. Bai tsaya kallon ta ba ya kwantar da ita ya sauko cikin sauri ya buɗe ƙofar ya amshi tiren abinci da ya dawo da ita inda take kwance ya sake hawa kan gadon soyayyar shinkafa. Bai tsaya kallon ta bai kwantar da ita ya sauko cikin sauri sauri ya buɗe ƙofar ya amshi tiren abinci da ya dawo inda take kwance ya sake hawa gadon soyayyar shinkafa da gasasshiyar kaza. Bayan ya ajiye robar fresh milk a plate, abinci ya ɗauko mata ya sanya cokali sannan ya ɗaga ta yana duban ta. "Tashi ki ci abinci, I'm sorry, kar ki ɗauka na manta ne. Na manta ki ne, kina tare da ruhina." Shiru ta yi ta ƙya duban inda yake kusan mintuna 10 kafin nan ta miƙe cikin rashin cikakkiyar kuzari tana goge hawaye. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga kanta saboda yana ji a cikin zuciyarsa kamar a zalunce ne. Muryarsa a kasalance ya riƙo tafin hannuwanta cikin nasa ya ce, "Stop, stop kuka ko? Stop kuka, karki na bugar min da zuciya kukan ki dan Allah, kin ji?" Ya kai hannuwansa daidai saitin zuciyarsa, tabbas ta ji bugun zuciyarsa, amma ai bai kai nata ba, bai kai nata bugun zuciyar ba. "I'm really sorry." Ta yi shiru ta ƙi amsawa. Illa zare hannunta da ta ji cikin nasa ta je ta ja plate ɗin abinci ta soma tsakura kaɗan kaɗan tana ce. Ya shiga bayi shi kuma ba wani ci da yawa ta yi ba, ta tura plate ɗin kasancewar cikinta ya gama kullewa. Tsawon mintuna 30 ya ɗauka a cikin bayi yana dirzar jikinsa sannan ya fito ɗaure da tawul wanda da kaɗan ma ya zarta gwiwarsa. Hakan ya sanya kwantaccen sumar gashin da ke kwance a jikinsa da ta sha ruwa kwanciya lub-lub. Idanunta suka haɗa sanda yake fitowa, ta yi saurin ɗauke idanunta daga kansa. Ta maida idanunta ta rufe gam da ta san halinsa kamar yunwan cikinta. Sai dai ta ba wa wani labarinsa, ba dai wani ya bata labarinsa ba.
Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga kansa, ta maida idonta ta rufe gam don ta san halinsa kamar yunwan cikinta, sai dai ta ba wani labarinsa. A yadda take jin sanin halinsa, ko Ammi da ta kawo shi duniya ba za ta fita saninsa ba. Tana kwance zuciyarta na tsananta harbawa don bata san ma yadda za su ƙare da yau. Bata san ma yadda za su ƙare ba yau. Daga ita sai shi a ɗaki ɗaya kuma a gado ɗaya. Kai tsaye wardrobe ya nufa don ma bai ga jakar kayansu ba, yana buɗewa ya ciro ɗaya kayansu da yake a jere. Ya fito da white shirt mai buɗaɗɗen gaba wanda daga ƙasanta akwai botura, daga samanta kuma a ɗan buɗe take. Hakan ne ya ba wani sashi na gashin da ke kwance a ƙirjinsa bayyana. Gajeren wando da fari sol kamar yadda rigar take ita ma. Inda take saɗin kwance, ya sake dawowa ya kai hannuwansa ya shafa tumin ɗinta, ta buɗe idanuwanta hankali ta sauke a kansa, ya janyo ta jikinsa, abinci ya sake miƙa mata. Ganin bata ci abun arziki ba, da idanuwansa yi mata nuni da ta ci. Fuskarta ta yatsina alama ma ba za ta ci ba. Ya tsura mata idanuwa wanda hakan ya tilasta ta yin yadda yake so ɗin. Baki ɗaya cin abincin kawai take saboda yadda ya rutsa ta da idanuwa yana bibiyar motsinta. Ƙarar wayar shi ce kawai ya cece ta. Miƙewa ya daga gurin ya koma gefen gado, ya janyo center table ɗin ya ɗora abinci a kai ya ɗaura. Gabaki ɗaya abincin chips ne da haɗin coleslaw kamar koyaushe da ruwan cucumber. Sai da ya zauna sosai sannan ya fara amsa waya yana tsakuran abinci tamkar yara na cin abinci. Ya jima yana wayar wanda har ma bata san sanda ma ya kammala wayan ba sakamakon gyangyaɗi da ta soma yi wajen da ta gama cin abincin saboda mutuwar jiki da kasala da ta rufe ta. Wutar ɗakin ya kashe mata ya bar mata hasken dim light don ta samu damar yin bacci, ko shi kuma ya koma falo. To lokaci bai ba kuma ina ta jin wani kala. Tana jin motsin fitarsa ta miƙe ta kunna hasken wayarta, ta fidda doguwar rigar baccinta ta ajiye saman gado. Ta shiga bayi wanka ta yi ta fito bayan ta goge jikinta tun a cikin bayi. Ta saka rigar bacci tare da bin ilahirin jikinta da turaren Oud Touch. A hankali ta ya haura saman gado ta kwanta tana juyi akan gado tsawon mintuna 30 tana cikin yanayin abin nan da abin can. Da kwanciya a mintuna 30 ta ɗauka ta kasa runtsawa. Juyi kawai take akan gado tana miƙa tare da mammatsa jiki saboda wani irin yanayi da ta tsinci kanta da shi, dama can ta shirya ma ab. AK da ke zaune a falo yana jin yana ta aiki akan system ya ture daga gabansa ya miƙe tsaye shiga ɗakin ya dubo ta. Idanuwanta fes suka sauka a kanta kwance bisa gado tana mimmiƙewa tare da gajiya. Ya tsura mata idanuwa yana kallonta. Hasken farar rigar bacci ne ya haske ɗakin. Binta ya Hasken farar rigar bacci ne ya haske ɗakin. Binta ya ci gaba da yi da matattun idanuwansa. A hankali ya runtse matattun idanuwan shi yana sauke numfashi da ajiyar zuciya a tare, haɗi da ambatar sunan Allah. Wani irin yanayi ya soma ji, wani kalan yanayi a wannan ya fara ji a jikinsa. Ya so ƙwarai fa ya tilastawa kansa yin bacci ya bar ta yau kawai ta huta ba tare da yayi wani abu da ita ba. Sai dai baya jin ma zai iya wannan haƙuri. Ya ƙarasa inda take ya kwanta gefenta, ya matso da ita gefe ya matso da ita gare ta haɗe da ƙirjinsa ya haɗa da nata ya shiga shafa ta. A hankali yake bin ta yana massaging ɗinta sassar jikinta domin ta samu ta sassauci gajiyar da ta kwaso, kafin nan daga baya ya zarce da mammatse mata ƙafafuwa, ƙugunta, bayanta yana mammatsa yana massaging a hankali. Sosai take jin daɗin yadda yake mata hakan kuma ya kwantar mata da hankali, ta san babu ma abin da zai mata dan dai da zai yi da yanzu ma an wuce gurin. Ba shi ya bata ba sai da ya ga alama fa bacci mai ƙarfi ya yi nasarar ɗaukar ta sannan ya barta. Ya sauka daga kan gadon ya dawo falo ya ɗauko system ɗinsa ya dawo ɗakin. Ya jona a caja ya shiga operating yana tura saƙonni da duba saƙonni da aka tura masa har ma tsakiyar dare yana kan system ɗin. Yayin da Su'ad ke sharar baccin ta hankalin ta kwance. Misalin ƙarfe 20 kai ƙarfe 2 dot ta zance ƙarfe 200 ne ma sai akwai ɗigo-ɗigo. Ƙarfe 200 dot ta farka sakamakon fitsari da yake cika mata mara. Hankali ta soma bubbuɗe idanuwanta ganin saman gadon wayan babu shi babu alamarsa, ta miƙe ta sauka ta nufi falo, nan ma fa bata gan shi ba, yasa ta ji gabanta ya ba da wani irin ras. Da sauri ta dawo ɗakin a tsorace, tunaninta ko ya sake fita yayi cikin tsakiyar daren nan, amma sai ta jiyo saukar ruwa A banɗaki, hakan yasa ta zauna tana sauke numfashi. Mintuna 5 tsakanin ya turo ƙofar ya fito tsirara kamar ko da yaushe, jikinsa a jike da ruwa, alama ma wanka yayi. Ta yi saurin rintse idanuwan ta, ya tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta. Bai tsammanin farkawarta a daidai wannan lokaci ba, ganin yadda take bacci hannunsa ya janyo white towel ɗin a ƙofar ɗakin bayi ya ɗaura a ƙugunsa yana ci gaba da kallonta. Amma saurare, a nan gurin zan dakata, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, ba don komai ba saboda na ji an fara abin nan. Kun ga kar dare ya yi mini a wannan ɗakin na rasa inda zan je in kwana. Ni dai da kuke kallo na, wannan shine karo na bakwai da zuwa na Koriya. Kar ku ce kuma ba gaskiya ba ne, don kun ga yanzu hakan nan ma zan tafi masauki na ne nima. To da ma a ce na ɗan je kamar ya kai sau 10 ne, sai in ce wurare da yawa nake sauka. To guda ɗaya ne kawai a Koriyan nan. Sai ku yi haƙuri mu dakata nan ɗin sai da safe ko?